Taɓa ma waɗanga mutane. Kusan da fa shi mulkin kama karya fa baya da tabbas. Kowane lokaci yana iya faruwa. Ga ku hidda tamma yau kin ga birgin toka ne da an yi ruwa rushewa shi kai. Ku diba dai ku gane ta daga Cani. Me hana ba ya hitawa? An kashe sojoji, Cani ba ya iya zuwa je ta asiya. Ba ya iya zuwa jagoranci wani aiki. Ba ya iya hitawa ya ga halin da ƙasa da 'yan ƙasa suke ciki. To jama'a, ba ku aza kanku ayar tambaya ba. Banza fa ba ta makaho. Akwai abin da Cani ke tsoro. Kuma Cani, in baka sani ba ka sani. Kamata dina ta danu. Abin da kai shi za a yi ma. Wani tulin ƙasa, wani sa abin saurari mutane su yi magana a ji waye yabe ka wasu zage ka. Wallahi ba ta hidda ka. Kaga waɗannan da kaka cin tuwo tare da su. Kaga waɗannan da kaka cin tuwo tare da su. Bari ne mata nesa. Ai kaga yarda aka yi da kai aka baka amana. To magana Allah da Annabi ba ta tashi. An da ka shirin mutuwa laya ba ta yi mai. Yau kumiya ta kai kumiya, mutane sun ƙi fitowa su yi zanga-zanga, sun ƙi fitowa su ba ku goyon baya. Sai kun koma cikin lakwal ana bushewa. Wata 9 ba gaba ba baya. Shine muka ce muku duka mawada baya hana ka tashi da tsawonka. Hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. A ba mai abu abi ne kowa ya huta, kuma barin kashi ciki baya maganin yunwa.
To wannan kenan. Mai sauraro, kalamai ne na adawa daga bakin Mai Dalili, ɗaya daga cikin mutanen Jamhuriyar Nijar 'yan tarayya, wanda tun bayan juyin mulki yake tofa albarkacin bakinsa, inda yake zazzaga zazzafan kalamai ga mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tani tare da ƙungiyar CNSP, wanda dai ala ayyi halin dai baya shiru sai ya faɗi abin da yake akwai a cikin bakinsa, musamman ma akan abin da ya shafi adawa ta cikin gida daga mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Sai dai ba cinya ba kafar baya, akwai 'yan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar wanda su ma ba sa shiru, daga zarar ya tofa albarkacin bakinsa su ma za su fito carab su cafke su tura masa zazzafan tsokaci. To a wani gare guda dai a yanzu haka dai wani zazzafan martani ne aka mayar wa Mai Dalilin bisa wannan kalamai nasa, wanda har zafin adawar ta kai da tsinuwa da kuma la'ana daga bakin wannan bawan Allah da za mu sanya muku muryarsa a yanzu haka, wanda ya tura zazzafan saƙonsa zuwa ga Mai Dalili. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
To, marasa dalili, abinda nake so in faɗa maka na farko, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya da 'yan tarayya na ba. Mai girma shugaban ƙasa ya dogara ga Allah, ya yarda da Allah, ya san babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya yi sai Allah. Mai girma shugaban ƙasa ya yarda Allah shine Allah. Duk abun da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ku kuma 'yan tarayya munafukai azzalumai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da ƙaddara ba, kun dogara ga Faransa, kun dogara da ECOWAS, kun ɗauka su ne a allolinku waɗanda za su iya yi muku abin da Allah bai muku ba. Da haka wannan fata ta juyin mulki ko ta a zo Nijar a kashe kowa, a ɗauki mulki a ba 'yan tarayya, ai ba yau na ka fara ta ba. Ba yau na ka fara wannan fata ba ta zancen juyin mulki ko kuma a zo a kashe kowa a ɗauki mulki. Ai ka faɗi ba ɗaya ba biyu ba, ECOWAS sai ta zo ta darkake kowa, ta kori kowa, ko ba haka kace ba? Kan gaji ka bari Allah bai cika muku wannan guri ba, saboda mu mutanen Nijar da mu da shugabanninmu mun dogara ga Allah, kuma mun san Allah shine mai yin komi. Inna Allaha ma'allazina taqaw. Allah yana tare da waɗannan da suka ji tsoron Allah. Mai girma shugaban ƙasa, Allah na ya kawo shi bisa wannan matsayi, kuma Allah ne ya kawo shi dai ya ceci ƙasar Nijar. Allah na ya kawo shi dai ya ceci talakawan Nijar. Allah na ya kawo shi dai ya fitar da Nijar daga cikin halin da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ta da ku munafukan 'yan siyasa 'yan tarayya. Saboda haka mu mun san da wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Babu Za ka so wanda kake da buƙata ya tabbatu face abin da Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya tabbata. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana tare da waɗanda suke jin tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Da haka Niger ta rige ta yi ƙarhin ku, ta yi ƙarhin 'yan tarayya, ta yi ƙarhin ECOWAS, ta yi ƙarhin Turawan Faransa. Niger ta yi ƙarhin Turawan Amerika. Niger ta yi ƙarhin Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda mi? Saboda mun dogara ga Allah, shi kuma Allah shine sama ga waɗanga abubuwa gaba ɗaya da na zano muku. Shi yasa babu nasara a cikin al'amuran ku, saboda kullum kuna ta tunanin akwai wanda ya iya wanda ba Allah ba. Kuma abin da ake so da jagoranci, abin da ake so da mulki na rayuwa shine shimfiɗa adalci da taimakon talakawa da taimakon ƙasar da kake jagoranta. Wannan ita ce hayya, ita ce turba wadda mai girma shugaban ƙasa da majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP sun ka kama. Ƙasar Nijar kowa ya ga ta kama turba ta ci nasara a wannan rayuwa. Mai girma shugaban ƙasa da majalisar ceton ƙasa sun kama kafaɗun ƙasar Nijar da kuka durƙusar da ita, sun kama ta sun tashe ta tsaye. Abin da ya yi sarwa shine a koma ganin ta tana tahiya da cinanuwanta. Insha Allah kuma za ta tahiya da cinanuwanta. Ai ba yau na kasa ba lalan kuma gungunna ba. Ko kamance ga azumi ran maraicen sallah kace ba shi sallah ba zai zo masallaci idi ba. Ya zo masallaci idi, kai inda musulmi kake, inda da kake mai jin kumiya, ba za ka fara irin wa'yan magunguna ba, ba za ka sakewa ba. Baka ji kumiya ba? Ba yau na ka fara cewa bai hita, bai kaza, bai kaza. Duk akwai hitar da ta kai mutumin da zai tashi daga ƙasar sa Nijar ya tafi wata ƙasa, ya zo Mali, ya zo Burkina, cikin ya mai ina abu ya zagaya ba. Bai zo kai, subhanallah. Wallahi kai ba dan da kake ba, Allah ne ya tsine maka albarka. Allah ya kaskantar da kai marasa dalili. Allah ya walakantar da kai. Allah ya daidaitar da kai da kai da duk wanda yake ɗarme maka gindi a cikin wannan al'amurra. Kun dai addabi ƙasar Nijar. Kuna so dole sai an maido Nijar bisa ga turba irin taku azzalumai, maciya amana ƙasa, 'yan tarayya, waɗanda suke cin dukiyoyin talaka bisa ga zalunci, waɗanda suke zuwa su yi wanka su sanya tuwayi su sa jakulla su zo banki a muko musu kuɗin banza ba su yi aikin komi ba a basu. To wannan kuɗi sun ƙare. Saboda haka kaga 'yan tarayya gaba ɗaya sun haukace. Karnan farautar tarayya gaba ɗaya sun zama karnan zangai. Yanzu abin da ya musu sarwa cizo kawai. Da haka da ka gane su bisa ga titi ita kanka, da wallahi cizo za su. Cizo ɗaya masu karnan farautar tarayya. Shi ɗaya musu sarwa don su rage sun haukace yanzu sun zama karnan zangai. Wata 10 babu sisin da shiga a cikin aljihunsu na zalunci. Saboda haka ka da su haukace. Da haka ta Allah ba taka ba, duk abin da kake fata wa mata sha'una illa ayya sha Allah. Mun rige mun dogara da Allah, mun yarda da Allah. Kuma Allah madaukakin sarki yana dubin zuciyoyin bayu. Allah yana ganin zuciyoyin 'yan Nijar a wannan lokaci, wanda suke ma addu'a, wanda suke ma fata ƙwarai, wanda suke so ya jagorance su, wanda suke so ya tabbatar musu da shi akan mulki, shine mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan shine gurin mutanen Nijar. Wallahi cikin kashi 100 daga cikin mutanen Nijar, kashi 80 da goma dukkaninsu ɗan Allah ya dubi zuciyoyinsu gaba ɗaya suna fata Allah ya wanzan musu da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Kashi ɗaya ne za a iya samu wanda suke ƙyamar wannan mulki na soja, su ne kuma munafukai 'yan tarayya ne babban albarka. Saboda me? Saboda dama zalunci ne sun ka rasa, tuwansu ne an ka hana musu. An hana musu marshekin ne na zalunci, an hana musu kwangilin ne. Hilayen mutane sun samu kansu nan garin Tawa, karukan mutane da gonakin mutane sun huta. Bari aiwa yau ma ba ku fara kaskanta ba, dan wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu kare addu'a ba. Dare da rana sai muna ci gaba da addu'a. Kaskanci yanzu yan tarayya kun ka fara ganin shi da walakantuwa, tunda mun ga har yanzu ba ku zuba da makamman huda ba. Allah da ya ɗebe muku albarka, Allah ya kaskantar da ku mai dalili, Allah ya walakantar da ku yadda kuke so ku walakantar da ƙasar Nijar. Allah ya tozartar da ku da duk waɗanda suka ɗauki magungunan suka ce za su kai majalisar duniya. Allah ya kaskantar da ku, Allah ya walakantar da ku, Allah ya ɗaiɗaitar da ku, Allah ya tona muku asiri munafukan Allah, munafukan ƙasar Nijar.
To wannan kenan zazzafan martani zuwa ga mai dalili ɗaya daga cikin mutanen jamhuriyar Nijar wanda tun bayan juyin mulki suke tofa albarkacin bakinsu Sai dai bisa tofa albarkacin bakin bai wuce zazzafar adawa ba da kuma ƙiyayya da suke nuna wa mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tun bayan juyin mulki. Mai dalili da yake fitowa yake kalamai na ɓatanci ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma mulki na CNSP ɗin baki ɗaya. Sai dai a yanzu haka tun a fara dama mun sa muku kalaman shi kansa ɗan gwagwarmaya kuma ɗan adawa ga ƙungiyar CNSP, wato mai dalilin, wanda kuka ji wasu kalamai da ya dinga yi akan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Sai dai akwai 'yan mutu 'yan amutu 'yan kuma aƙida ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani wanda ba sa shiru daga an yi haka sai sun fito sun fitar da zazzafan martani akan abin da aka faɗa ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, muddin ba a faɗi abin da ya kamata ba, ba a faɗi daidai a kansa ba. To wannan ta sa ɗan gwagwarmayar nan ya fito ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, wanda daga ƙarshe la'ana da kuma tsinuwa ta biyo zuwa ga 'yan tarayya baki ɗaya kakaf ɗinsu, ba ma iya mai dalili ba da ya wannan batutuwa. To ala ayyi halin dai muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kuma ya sa mu iya bakinmu, mu kuma yi wa shugabanninmu fatan alkhairi a koda yaushe da kuma addu'o'i na musamman kamar yadda tsarin addinin musulunci ya tanada. A koda yaushe ana so al'umma su dinga yi wa shugabanni addu'a, domin addu'a ita ce mafificiya ga al'umma da ya kamata su dinga yi wa shugabanninsu. To muna roƙo Allah ya gyara mana zukatanmu, ya kuma yi mana mai kyau, ya kuma yi mana gamdakatar, ya zo nan mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma yi riƙo da hannayen shugabanninmu su kai mu tarba madaidaiciya, tattalin arziki, tsaro da kuma wanzuwar zaman lafiya a koda yaushe ciki da wajen al'ummar jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Amurka da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan muke godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai kafin nan muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Mu ne maka fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.